Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai suna Lafiya Jari Ce, wanda mukan tattauna da masana akan kiwon lafiya domin ƙaruwar al'umma. Muna fatan 'yan uwa za su shigo cikin wannan shiri domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani tuntuɓe wanda suke buƙatan a gyara ta hanyar turo mana saƙonni ta wannan namba da ake gani a akwatunan talabijin ɗinku, ko kuma aiko mana saƙon karta kwana ta hanyar imel ga masu mu'amala da shi. Yau a shirin namu yana da babban baƙo, Profesa Sambo Bello Zailani. Profesa, a madadin Sunna TV ina da masu sauraro ina maka maraba zuwa ga wannan fili.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To na Profesa Sambo Zailani ƙwararren likita ne wanda bayan ya yi karatun zama likita a Jami'ar Maiduguri, ya je karatun ƙwarewa na likitanci a Jami'ar Obafemi Awolowo da take Ife. Sannan ya yi aiki a jami'a ko asibitin koyarwa na Maiduguri, sannan yanzu kuma yana koyarwa da Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da take nan garin Bauchi. Kafin ya shiga jami'a ya yi aiki a asibitin koyarwa da yake nan Bauchi. Na farko ya shugabanci ɓangaren gwaji na asibiti wanda ake kiransu laboratory sciences. Sannan ya yi HOD ko shugaban wato ɓangare na kula da duba ƙananan halittu wanda ake kiransa medical microbiology department. Sannan daga bayan ya shiga jami'a ya zama dean na shugabancin ɗalibai wanda suke ƙoƙarin zama likitoci a karon farko. Sannan yanzu haka kuma shine shugaban kwalejin koyar da koyon aikin likitanci na asibiti, wancan a jami'a wanda yake yanzu kuma wanda suka gama aji uku suka shigo jami'a domin ƙwarewa su zama ƙwararrun likitoci, to shine shugaban wannan ɓangare. Saboda haka ina ga wannan shirin ya samo mutumin da ya dace, gashi likita, gashi profesa, gashi kuma malamin makaranta, kuma shugaban tsangaya guda wanda ake zama likita a cikinta. Saboda haka insha Allahu za mu masa tambayoyi a wannan ɓangare domin ƙaruwar masu sauraro. Likita, ina sake marabtan ka zuwa wannan shiri.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To da farko likita, za mu san idan an ce mutum ya yi karatu ya zama likita, kuma a likitan ya zama medical microbiologist, wanda ya ƙware a likitanci akan ɓangaren ƙananan halittu wanda ba a ganin su da ido sai an haɗa da na'urar likita. Shi wannan karatu me yake nufi a karon farko, domin mu fahimce shi kafin mu zo mu ji ya yake da alaƙa da masu jinya?
To na'am, wato shi wannan fili na microbiology wanda ake karanta shi Sai bayan ka zama likita tukunna.
bayan an zama likita.
To sai ka ɗauki speciality, wato ɓangare guda ɗaya wanda aka ƙware tukunna. Ka san ina ne kake so ka ƙware, don akwai su da yawa. Yawa, kamar a microbiology akwai chemical pathology, akwai histopathology, akwai medicine, akwai surgery, akwai ophthalmology na ido kenan duka. So wannan part na microbiology, to shi wato yana da ka ƙwarance akan ƙwayoyin halittu kala-kala ne. Kamar ƙwayoyin halittu guda huɗu ne suke kawo Cututtuka wa mutane.
Ok, ƙwayoyin halittun wanda suke kawo ciwo.
Cututtuka, na'am.
Ba ruwanka da wanda ba sa kawo ciwo.
Ba sosai ba, amma mun fi son wa wanda suke suke kawo ciwon cututtuka tukunna, don muna so mu kare jama'a ne tukunna.
kawo mai da hankali a wanda
Yawa, na'am. To su wannan kamar akwai bacteria, akwai viruses, akwai parasite, akwai fungi. So su waɗannan kala hudun na wanda na lissafa su ne suke kawo cututtuka ma mutane, yara da manya da tsoffi da kowa da kowa.
Inda an je ciwo ne wannan, to daga waɗannan ne.
Yawwa, wannan su suke kawo cututtuka na infection kenan wanda muke magana.
Wanda a ce an kamuwa ne ya kamu da ciwo kaza.
Wanda ke kama wa mutum ke kamuwa da shi. Yawwa, ba irin su hawan jini, su diabetes ba. Su ba a yaɗa su wannan.
Ba
amma su wayannan kuma ana Kwarai, ƙwarai da
daga wannan su koma kan wanda bashi da shi in ya haɗu da mai shi zai kamu.
Yawwa, kamar tarin fuka misali.
To na'am, tarin fuka.
To ka ga mutum ya tari din, wani zai To yawwa, to shine wannan.
zai yaɗa wasu.
So shine ana suka kwarance kan shi ta waya, ta inda da aka san cewa ya su kansu ƙwayan halittun suke, ya suke shiga cikin jikin mutum, ya za a yi a kare mutane daga shiga cikin mutane ɗin, da kuma ya da a yi in sun shiga cikin, in ba kariyan bai ba kenan, in sun shiga ciki ɗin ya za a yi a ba su antibiotic, wato wasu magani wanda za a kashe su
a jikin ɗan adam ba tare da an yi wa shi wanda yake ɗauke da su illa.
an yi Yawwa, ba mishi illa da yawa ba. To shine wannan shine field ɗin kenan wanda za ka kwarance sosai akan wannan, ka san yadda ka kare yan uwanka, san yadda ka yi kuma ka yi treating nasu, ka ba su magani su sha su warke in sun kamu da shi kenan. To shine.
Yanzu misali in akwai marar lafiya a gado a asibiti, bashi da lafiya, mai ya an gwada wannan magani bai yi ba, an gwada wannan ma bai yi ba, ko an dai rasa me ya same shi. To wani rawa shi mai medical microbiology zai taka wajen taimakowa? Kukan kalli idon mutum ku ce wannan ciwon da ganinsa bacteria ne ko kuma ba bacteria ba?
So kaman a likita, kamar a ce wanda yake pediatric ko wanda yake medicine, Likitan yara ko likitan manya, in a ward haka, in ya samu wani marar lafiya, ko mai tarin fuka ne, ko a ciwon sanyi ne, ko ciwon fuka, ko wani ciwo dai na infection, so in ya yi kamar misali abin ya ga kamar ya fara fin ƙarfin shi, to wato sai ya kira attention namu.
likitan yara. Sai ya zo ya ce ku zo.
Sai ya zo mu zo mu taya shi yadda za a yi a san Yawwa, a san me yake damun shi tukunna kafin ma a warkar da shi din.
a warkar da
To in mun zo din mu kuma da mu san cewa to sai mu yi mu dudduba shi wannan mara lafiyan da kyau, mu san cewa wani specimen da ɗauka a jikin shi, ko jini ne Yawa, ko jini ne, ko kuma Wani ruwa ne a jiki, ko fitsari ne, ko swab ne, ko ma menene ma dai.
nau'in abin da za a gwada. fitsari.
So za mu san cewa ya ga wanda ya cancanta a ɗauka, wani lokaci da a ɗauka, shi ma very very important wannan. Don kamar Kwarai, akwai wani Sai da daddare akwai A ƙwarai, akwai shi.
akwai abin da za a ɗauka da daddare? ba za a ja jini ba sai da daddare. ko kuma da rana. Ko sassafe.
Akwai cututtukan wannan ko da sassafe ake so, ko kuma da rana, kuma sai da dare ake ɗauka.
Lallai nakan ji wani ya je asibiti sai a ce ka je ka dawo gobe sassafe, saboda ko za ka ba da fitsari, ko za a ɗauki jini, za a gwada wani abu, sai a ce maka sai sassafe, kuma wani ma baka ci komai.
Da daddare. Yawa, wani kuma sai da daddare mu ɗauki jinin mu.
To na'am.
Wani cutar, to san cewa ga lokacin da ya kamata a ɗauka.
To me hikiman yin wannan abubuwan? A ce misali ba za a ɗauki abun jini na ba, za a gwada a ce sai da safe ko sai da rana ko sai da daddare.
Yawwa, to misali kamar yanzu na dare wanda na faɗa maka, akwai wanda muke ce musu filarial microfilaria, filarial worms.
Nau'i ne na ƙwayan cuta?
Kwarai, na parasite kenan su kuma. Su kuma wasu sauro ne suke cizon mutum da ƙudaje wasu. In suka ciji mutum, in suka sa wannan ƙwayan cutan a jiki A jikin ɗan adam, to shi zai riƙa yaɗuwa a jikin mutum, amma kuma ba za a same shi da yawa a cikin jini ba, sai can dare tukunna yake fitowa.
cikin ɗan adam.
To in ba cikin daren aka ɗauki wannan ba za a ɗauka Kwarai da gaske.
Za a ɗauka a ga babu, alhali akwai. To, na'am.
In kuma na safe ne, kamar za a ce a kawo fitsarin safe, mun fi son na safe ɗin. Ka gane? So da safe ɗin ya ka san ka riƙe fitsari a cikin maranka yawanci haka.
Kwance haka.
Kana bacci, ba safai mutane ake tashi.
Fita ba.
Yawwa. So da safen ka tashi ɗin, kafin ka yi wannan fitsarin, to sai ka zuba mana shi A cikin wannan roba ɗin, sai a to da fi samun wannan shi ma in bacteria ne Da fi samun su da yawa a ciki.
a roba. cuta.
To shi yasa muka fi son wannan na safe ɗin, na safe kenan. Kwarai da gaske.
To
akwai kuma na rana ɗin, wanda shi ma da rana muka fi Kwarai da gaske ake so.
shi kuma sai da rana ake Gwargwadon ƙwayar cutar da ake nema, gwargwadon lokacin da za a ce a ɗauka.
To wannan sai ya tuni wani irin cuta ne ake tsammani To shine za a ce wannan.
To wato in an ce wane yana da ciwo misali wanda bacteria ya sa masa.
Na'am.
Ashe ba koyaushe ne in an gwada shi za a iya samun wannan ba.
Ina, ba haka ba ne ai. Ba haka ba ne.
Sai an zaɓi lokaci.
Sai an zaɓi lokaci tukunna.
Sai wanda ya san wannan.
Sai wanda ya san wannan tukunna.
To na'am.
Yawwa, to in an ɗauka kuma sai mu je cikin lab ɗin, a je a gwada, a tabbatar cewa eh, shi ɗin ne, a tabbatar abin da ke tsammani Wannan ciwon ne, wannan ƙwayan cutar ne ya kawo shi.
ciwon ne.
Sai kuma bayan a sake gwada kuma ga to tunda shi ɗin ne yanzu wani magani ne za a sa ya kashe shi.
Ya kashe shi.
Don a cikin wannan lab ɗin a wajen muke gwada Muke gwada mu gani cewa eh, wannan magani shi zai kashe shi, wannan magani shi zai kashe shi, sai mu sa ma tukunna.
Ɗakin gwaji. An gwada.
Eh, an gwada ya kashe shi da gaske, eh, ya kashe shi, to wannan ɗin magani Yawwa, sai mu rubuta ce wannan mara lafiyan irin wannan zai sha.
An yi gwaji. Sai a ce mara lafiyan ya sha.
Sai in ya sha kuma shi insha Allah sai ka ga ya samu waraka ƙwarai da gaske.
Sai a ga sauƙi ana samu.
To shine yadda muke kenan.
To wannan ɓangare kuma ya shafi kwanan nan an yi ciwon corona.
Na'am.
Corona shi ma yana Ai to bai kare ba ko?
Ai bai kare ba da kwata kwata ma ba.
To ya ɗan yi sauƙi ne, ya fara manta shi.
Ya yi yawwa, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na ga face mask ɗina ma baya tare da ni.
Ya yi sauƙi. To ya yi sauƙi sosai.
Ya saboda sauƙin da ya so an yi fama da corona kwanan nan, tana cikin kenan irin cututtukan da kuke sawa ido, tunda ita ma tana yaɗuwa daga mutum zuwa mutum.
Eh, ƙwarai, shi virus ne ke kawo shi, wato irin Yawa, eh, ƙwarai.
wanda ka ƙirga shi a cikin nau'in nau'in ƙwayan cututtuka.
Ƙwarai, coronavirus ne shi yake kawo shi. To shi ma ana ɗaukan shi ta wajen tari in mutum ya yi, ko atishawa, ko kuma handshake ma yana iya
Mutum a gaisa hannu da hannu.
Kwarai, an gaisa
In akwai ƙwayar cutan a jikin hannun wanda ka gaisa, in kun gaisa ka yi gaisuwa mai tsada.
To in ka ɗauka sai in ka ji ɗan goge idonka, Eh, ko kuma ka sa bakin kuma ba ka sani ba.
Kuke sawa a fuska. Amma ba zai shiga ta hannun ba.
A cikin hannun ba zai shiga ba, amma in ka ji yawwa, in ka je ko ido Ko ido, shi kenan zai shiga ta wajen.
Sai an kai shi ga fuska ko baki ko ido. To wani rawa medical microbiology wannan ɓangare naku ya taka wajen yaƙi da wannan ciwo da kwanan nan aka gama fama da shi tunda zan ce duniya ma, ba Najeriya kaɗai ba?
Na'am, shi na corona kenan kake magana.
Ciwon corona misali, tunda kwanan nan aka yi shi.
Eh, ƙwarai, alhamdulillah.
Ciki ma.
Alhamdulillah. So wannan shi corona ɗin, kamar mu a Bauchi yadda muka yi da NCDC, wato su na
Hukumar kula da yaduwan cututtuka masu
na Najeriya gaba ɗaya. So da ba su sa mana a North East gaba ɗaya, ba su sa mana yadda da a maso Maso gabas.
gabar arewa maso gabar.
Ba su sa mana cewa a Bauchi nan da mu iya gano wannan cutan ba.
Ai gwaji ta hanyar gwaji.
Eh, sai suka sa wai a Maiduguri, wai a Maiduguri aka kaiwa.
Ok, in an ɗauki jini sai a kai Maiduguri.
Ko kuma swab sai a kai can Maiduguri.
yawo, yawo ko Abin da ake
Wai a kai can, sai muka ce a nan cikin Bauchi muka ce a bai kamata ba. Mu ya kamata tunda muna da personnel, mutane, Ma'aikatan, muna da asibiti, to ya kamata da mu iya yin shi nan.
Ma'aikata.
Abu kaɗan da su mana wanda da mu iya fara shi. So muka rubuta proposal, muka je muka ga vice chancellor, muka je muka ga gwamnan Bauchi.
shugaban jami'a.
Eh, muka zo muka ga gwamnan Bauchi. A lokacin gwamnan Bauchi ma shi ya fara kamuwa da wannan cuta na A jihar Bauchi.
A jihar Bauchi. Eh, ta faro daga sama.
To ya taimaka mana sosai kuma muka buɗe wannan laboratory ɗin. Mun buɗe Eh, a can State Special Hospital.
ɗakin gwajin.
Muka buɗe a cikin teaching hospital, muka sake buɗe wani.
To yanzu
Aka so na'urorin gwaji sosai na corona ɗin. So sai muka zama muna cikin masu gwajin corona a cikin Bauchi.
To yanzu a Bauchi akwai wurin gwaji guda biyu.
Na'am.
Kuma suna aiki.
Eh, ƙwarai sosai.
To wannan mai yawa sun taimaka wajen yaƙi.
Sosai ma kuwa. Tunda ana turo mana daga wajeje da yawa, ana turo mana kuma muna gwaji, kuma har yanzu muna gwajin. Har yanzu muna gwaji din sosai. Muna da molecular laboratory a cikin teaching hospital. Muna da shi a special hospital.
To Allah ya ƙara mana nasara.
Amin ya rabbal alamin.
Ba mu iko. To dokta, wani irin ci gaba wannan ɓangare na medical microbiology yake da shi a duniya yanzu saboda zamani na kwamfuta, na intanet, komi ya tashi daga yadda aka san shi a da, an fara amfani da na'urori masu ci gaba sosai. Za ga kowane ɓangare yana nema ya wuce ɗan uwansa a wajen samun ci gaba. Wani ci gaba aka samu wanda mai yiwuwa da lokacin da kuke ɗalibai ba haka ake yi ba, yanzu kuma abubuwa suka canza? Wani irin, na tabbata a wannan aikin ka je wasu ƙasashe.
Eh, ƙwarai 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 da gaske. To akwai ta fannin da muka fara maka magana cewa shi microbiology ɗin nan yana treating patient ne. So banda patient na ward wanda muke magana, Marasa lafiya, banda su wannan ɗin.
Marasa lafiya. Marasa
Akwai kuma wanda muke ce sexually transmitted disease clinic. Wato ciwon Ta wajen saduwar mace da namiji haka.
wanda ake ɗauka ta hanyar saduwa.
To da yawanci akwai abin da ke ce syndromic management, wato wanda in mutum ya zo Ba sai lalle an yi gwajin An ɗauki specimen, an je an yi gwaji ba tukunna.
Da ciwo.
Kawai da a bashi magani ne.
A bisa tsammani.
Bisa tsammani cewa mene ga abin da ke tsammani. Tunin su wannan cututtukan suke kawo Wajen saduwa ɗin suna da yawa gaskiya su ma.
Cututtuka.
Suna da yawa. To kuma ba kowane ƙwararre ne zai iya gane cewa wannan shine wannan, wannan shine wannan ba. Amma in microbiologist ne, to shi zai iya gane bayan kuma ya ɗauki specimen da nake magana ɗin, shi ma a gwada shi kafin a bada magani. Amma Yawa, ba syndromic management ba kenan.
Tabbatar.
Wato ba
Da abin da aka gani a jikinka shi za a yi amfani da shi wajen baka magani.
Shi da a yi.
Yanzu kuma ba za a yi wannan tsammanin ba sai an gwada.
Sai an gwada sosai. Sai an gwada a tabbatar kenan.
To wannan na'urorin gwajin.
Na'urorin gwaji su ma muna da su. Akwai kuma kala kala. Akwai abu da nake ce mishi molecular laboratory yanzu. So kamar yanzu shi wannan na corona kai magana ɗin, banda shi ma corona da za a guda mai gwada ɗin.
Irin su Lassa fever.
Yawa, akwai kuma wasu da yawa, su yellow fever, su Lassa fever, su ko su bacteria, su sexually transmitted disease ma duka da iya gwada shi a wannan laboratory ɗin, da iya kuma sanin cewa ga ainihin ƙwayan cutar da ke sa shi. Wato in fa ba san ainihin dalilin abin da ya sa ya kawo ciwon ba, wato duk ana me ake lalume ne a cikin duhu.
Lalume a duhu, na'am.
Ko ba gane ba, ana da kawai ana bada magani ko ba tabbatar da cewa shi ɗin bane ko ba shi ba. To amma daga inda aka samu wannan na'ura ɗin, aka gwada, an tabbatar na number one shi ɗin ne. Na biyu, to kuma me za a wani maganin za a bayar a tabbatar ya kashe shi. So da kawai ka a ringa lalume kawai a ce a bada wannan.
Yanzu a ƙasashen da suka ci gaba ba a lalume. Komai sai an yi gwaji.
Ai ba maganar lalume, sai an tabbatar da ga shi ainihin ne ya yake damun shi tukuna.
To mu ma nan muna tabbatar ko dai ana dan gwada?
Kwarai, mun fara yi sosai ma. Akwai wanda muke yi, akwai kuma wanda suna dan ba mu wahala din. Eh, ƙwarai da gaske. Amma kuma akwai gaskiya muna yi da yawa na wayannan din kuma.
Ana da na'urorin?
Muna da na'urorin ƙwarai da gaske.
To ba ƙalubale ko wajen wannan aiki ana buƙatar wutar lantarki ko na'ura ta ɓaci ko a ce sai an ɗauki abu daga nan, don da nakan ji a ce an kai abu Benin, can jihar Edo, ko an kai Badun a jihar Oyo, ko a ce sai an kai Iko.
Kwarai ƙwarai. Kwarai da gaske.
Waɗannan ƙalubalen yanzu yaya suke a aiki a yau?
Haka. So kamar dai na faɗa muku, wannan molecular lab ɗin da aka buɗe, gaskiya yanzu ya warware abubuwa da dama.
Tunda yana gwajin.
Kwarai. Kaga kamar wannan cutar Lassa, kaga yana kisa sosai ba.
Yana kisa gaskiya.
Cutan yellow fever shi ma na kisa. Da shi na corona ma duk suna kisa. To dukkan yanzu wannan kamar tun ba na Lassa da kace da kai maganar su Ibadan, su Lagos, su Edo ɗin nan. Da in an ce wannan patient ana tsammanin yana da Lassa.
A zato.
Eh, a zato kenan. Sai mun ɗauki wannan jinin. Sai mun kai wannan Irrua ko kuma mu kai Lagos.
A ina Irrua take?
Can shine Edo State. Can To sai mun kai can tukunna.
jihar Edo, jihar Edo.
In ba haka ba Yawa, sai sun gwada.
sai sun gwada a can. Ya ɗauki lokaci.
Yawa, ko sati ɗaya kuma fiye da ko biyu.
Su turo da
kafin su turo mana da amsa.
Sannan a san in patient, in mara lafiyan yana nan kenan.
To kaga in yana nan kenan. To kaga wannan ƙalubale ne sosai. To amma yanzu abin da nake faɗa maka nan, within 24 hours, a cikin awa 24, inda ya ɗauki jini ɗin, da a iya jewa gwada a nan lab ɗin a cikin teaching hospital.
za a samu
Sai a gwada, sai a san cewa eh, Lassa ne ko kuma a'a, ba Lassa ba ne. To kaga Lassa ne, mun san maganin da ake bayarwa. In kuma ba Lassa ba ne, to sai a ce to menene? Sai kuma sake ƙara faɗaɗa binciken a tabbatar da cewa to menene su.
Menene?
Eh, a yellow fever ko Kwarai, da yawa akwai masu kama da yawa.
wani ciwon yana kama da wani.
To amma daga inda aka tabbatar cewa fa wannan fa abun kaza ne, to kawai da a dinga bada maganin wannan ɗin ne. A dinga bada magani, don magunguna kala kala ne. Yawa, akwai kuma magani, akwai maganin bijirewa, wato resistance. Su wannan maganin Suna iya bijirewa maganin.
ƙwayoyin halitta. A sa magani ya ƙi yin aiki.
Ya ƙi aiki, ya ƙi aiki. To shi ma wannan, shi ma wani
area me yake kawo bijirewa? Mutum mutum ne ko kuma daga jini ne, ko dai in wani fari ne wani baki, sai wani jikinsa ya bijire, wani kuma ya ƙi bijirewa, me yake kawo?
Malam kenan ba.
Ai ka san gara ka sani. Kaga masu sauraro za su san.
Eh, ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
In za ka sha magani kalar ka, he ka san ya za ka yi.
Eh, ƙwarai da gaske. To wato shi abin da ke kawo bijirewa ɗin nan, na ɗaya misali a ce an rubuta magani antibiotic ɗin nan, ko mutum bai sha shi akan ka'ida yadda aka faɗa ba, kamar ta wajen dose, an ce ka sha misali a ce 500 milligrams, 500, sai ka je ka sha 250 ko 200 ko 100 ma.
Ya gaza.
To ta yana zai warke? Wannan 200 nan milligram ba zai iya kashe wannan ƙwayan cutar ba. Kaga zai bijire mishi. Ko kuma a'a, kana shan 500 ɗin Amma kana tsallake.
Yau ka sha, gobe
Gobe ka sha ba. Yau ka sha, ko kuma a ce safe da rana da yamma, sai ka sha da safe, ka tsallake na yamma, na rana ka je ka sha na yamma.
Yau to ai likita, wannan ma ya kawo me yasa ake cewa magani wani a sha da safe, wani ka ga sau ɗaya ake sha.
Eh, ƙwarai da Eh, wani kuma sau biyu, wani sau uku.
Wani ma in ka sha sau ɗaya ka gama. Wani sai a ce kai sati, Wani a ce kai kwana 10, har wata. Na kan ga a rubuta a ce kai wata guda kana shan magani.
Akwai na Akwai na wata 6 ma na tarin fuka.
Akwai na wata 6. To kaga a ce kana wata, me yake kawo ake wannan tsara a ce shan magani wani ke kawo
Ya danganci ga wannan ƙwayan cuta ɗin ne, wani irin ƙwayan cuta ne.
Wanda aka gano.
Eh, in ma bacteria ne, ko virus ne, ko parasite ne, ko ma wanne ne, ko ma a ce bacteria ɗin ne, akwai wanda da a ba da magani so ɗaya shikenan ya mutu.
Kuma zai kashe.
Ƙwarai. So ɗaya, allura ɗaya tak da mishi, shikenan ya kashe shi.
Ya isa.
Akwai wanda za a ce to an gwada an gani, an yi bincike an gani cewa allura ɗin nan ba zai kashe shi ba, sai an ba da shi wajen kwana 3. Ko ba gane, kamar yanzu maganin malaria ACT da muke sha na kwana 3 ne kafin nan wannan maganin in ka sha na kwana 2 zai iya Zai iya dawowa.
Kwana 3, Zai yi sauƙi, amma zai dawo.
To an riga an yi bincike an gane cewa shi wannan ƙwayan cutan sai ka sha maganin na kwana 3 kafin ya mutu. Akwai wanda a'a, sai ka sha na sati 1, akwai wanda sai ka sha na sati 2, sai ka sha na wata 1, akwai su. Akwai na wata 6 kamar na tarin fuka da na faɗa maka.
To ai na ɗauka ne likitan ne yake zaɓa kawai, in ya ga kamar kana da ɗan ka ɗan yi wanka da wanki, sai a ce wannan zai iya sayan na wata 6, sai a ɗora shi a kan
In mun ga kayan wanka da wanki da ka fito tsatsaf, to muka duba wajen aikin ka, kana samun kuɗi, to za a iya baka magani mai tsada sosai wanda mai ƙarfi sosai.
Amma ba za a yawaita shi.
Yawwa, eh. Akwai kuma wanda muka ga cewa a aikin ka bai da ƙarfi sosai kuma gashi, to za a iya baka wanda ɗan daidai ƙarfin ka.
Ya
Don an rubuta maka wancan ɗin ba za ka iya saya ma ba.
Eh, gaskiya ne.
Mun riga mun san ba za ka iya saboda yadda yanayin ka yake. Kuma muna iya tambaya mu ce da a rubuta maganin kaza zai kai kaza.
To na ji ɗaya daga cikin abin da yake kawo bijirewan ƙwayan cututtuka, ƙwayoyin da suke kawo cuta, akwai rashin shan magani akan ka'ida ko inda likita ya faɗa. Akwai wani dalili kuma da yake kawo?
Eh, ƙwarai, akwai abin da muke ce musu mutation, wanda su wannan ƙwayan cutan canza halittar su suke. Ko ba gane ba, kamar yanzu a ce ya koma wani nau'i daban, canzawa yake gaba ɗaya.
Yana wannan nau'in sai ya koma
In ka bashi wannan magani ɗin, to zai nuna cewa shi ya fi san wannan yanzu, sai kuma ya canja halittan shi wanda wannan maganin kuma zai kashe shi ba.
yanda ba zai kashe shi
Shi muke ce mutation ɗin kenan. So
Su jirkice su
kawai sai su zama wani abu daban kuma.
Wannan ma yana kawo.
Yawa, kamar yanzu banda ƙwayan cutar na ƙwayan maganin da muke faɗa ɗin, shi akwai antibodies da muke faɗa cikin jikin mutum wanda shi Yawa, shi ma na yaƙi da cututtuka sosai.
Jikin ɗan adam shi ma yana yaƙi da
Duk wani ƙwayan cutar shiga ƙwayan halitta a jikinka zai fitar da wani sinadari wanda zai kashe wannan ƙwayan cuta ɗin.
In ta shigo.
Eh, in ta shigo. To wani lokaci yana sa'a ya kashe.
Ko Ya kashe.
Wani lokaci ko baka sha magani ba.
Ko baka sha magani ba.
Shi sa ga a yanzu za a ɗauki jinin ka yi MP na malaria parasite, sai a samu malaria guda so ɗaya, guda 1 plus a jikinka.
Ɗaya,
To amma kuma cewa baka da zazzaɓi, baka da ciwon kai, ba amai, ba gudawa, amma kuma a cikin jininka akwai malaria.
Amma ga nan alaman malaria kuma
To wato wannan garkuwan jikinka ya yaƙi, ya ci nasara akan wannan.
Saboda wannan garkuwan yana yaƙi da
To wannan bayan wannan ɗin sai shi ƙwayan cuta ya iya canzawa. Ko ba gane ba, sai ya ce wannan garkuwan jikin naka sai ya canza zuwa wani abu daban kuma. So sai kuma shi ma wannan garkuwan jikin shi ma sai sake canzawa, ya sake
Fidda wani na'uran da wanda zai je ya
wani sinadari daban kuma wanda kuma zai je sake attacking ɗin wannan ɗin. To haka suke ta kan yi. Daga baya dai in garkuwan jikinka ya yi nasara, shikenan. In kuma bai nasara ba, to sai kai ka kwanta kenan.
ba, dole yanzu
To sai an zo asibiti, sai an sake baka wannan antibiotic.
To su bijirarrun ya kuke da su, bijirarrun ƙwayoyin da suke kawo ciwo?
Yawwa.
An fara ba su magani kuma sun bijire.
Sai su A'a.
To sai a bar su a bijiran?
To in an ba su wato wannan maganin, shi yasa kala kala ne magunguna ɗin. In sun bijire ma wani, ba za su bijire ma wani ba.
Tunda wani ya fi wani ƙarfi.
Yawa, eh, duk wani maganin akwai wanda yana kashe ƙwayan cuta ne don ya saboda cell wall, ko yana attacking cell wall na bacteria misali. Ko ba gane ba?
A jikin ƙwayar ciwon inda yake zuwa ya kai hari.
Inda yake zuwa ya kai hari a wajen ne. To akwai kuma wanda ba a wajen ba ne, shi kuma a cikin sai ya shiga ainihin ne tukuna, Cikin ƙwayan cutar Kafin ya kai hari, eh.
Sai ya shiga ainihin cikin cikin ƙwayar ciwon. Ya kai harin sai ya wuce.
Akwai wanda ake ce nucleic acid synthesis, suna preventing ɗin shi, suna inhibiting nucleic acid synthesis, ko kuma protein synthesis inhibitors.
Wanda shi kuma zai je Yawa, to shi kuma zai je, to yana suna target nasu.
Wannan turancin yayi yawa. To kowanne a inda yake aiki.
sai mu canza. Eh, kowanne wannan ke. To in muka je, in ya bijire ma wannan, sai mu ce to in ka san wata, baka san wata ba. Sai mu sake ba da wani magani kuma daban, wanda kuma shi ba wannan ne target ɗin shi Eh.
Yanayin aikinsa ba na wannan ba.
Sai mu ce in ya san wannan, bai san wannan ba. To sai ga kuma wannan sai ya yi nasara da wannan.
To duk kafin a ce likita ya ƙware a wannan harkan, sai ya san wani nau'in magunguna da yawa.
Kwarai.
In wannan ya bijire ya fito.
Dole ga wannan, wannan ya bijire ga wannan. Yawa, dole wani kuma da su side effect nashi ma. Don kaga
Wani illa zai kawo a jikin ɗan adam da ya sha.
Don su ma wannan maganin ƙwayan cutar muke gani fa, banda a sorry, wani maganin da muke faɗa din, banda kashe ƙwayan cutar da yake yi, yana kuma iya illan mutum.
Illa a jikin ɗan adam.
Kwarai kuwa. Shi yasa ake kafin a baka wani magani ce kai gwajin liver function test, renal function test, A ga ya lafiyan hantanka, ya lafiyan kodanka, a tabbata duk wannan maganin yana yana shiga cikin liver.
ainihin jikin hantan mutum. Koda. Zai je zai je gunsu. To.
To in shiga liver kuma, in liver ka ba kyau, to kaga
In da dama ba ta da lafiya, maimakon a samu lafiya sai kuma ciwo ya ƙaru.
Babban ciwo ma kuwa. Haka koda ma. So shi
Shi yasa ba a bada magani da ka.
Yawwa, ba mu bayar da ka sai an tabbatar duk wa'annan tukunna.
To amma akwai wanda in sun zo asibiti aka ba su magani suka samu sauƙi, in sun ji wani yana mashashara a gefen, sai su ce bari in kawo maka takardan ko fankon maganin wannan maganin da na sha lokaci ɗaya.
Shi ma je saya irin shi.
Ana yawan irin wannan abubuwa a cikin al'umma.
Eh, shi ma sai irin shi ko?
Eh, sai mutum a ce ka sai irinsa wannan, ina shan guda biyar ko uku, ko ranar farko daga nan ban sake jin komai ba.
Shikenan.
Ana samun irin waɗannan.
To Wannan kuskure, babban kuskure ne gaskiya. Wannan babban kuskure ne gaskiya, don kowane ciwon shi daban-daban, kamar yadda ce kwayan cutar inda suna nan suma daban-daban. To in mutum ba ya zo asibiti mu yi wannan gwaje-gwajen ba, to gaskiya ba za mu iya sanin wanne ne wanne ne ba. Don ko ya zo asibiti kamar yadda na faɗa maka, da mu iya cewa eh, muna tsammanin wannan ne, amma idan mu tabbatar to sai a yi gwaji.
Babin zato, sai a yi gwaji. To wannan ya kawo ni kan gwajin likita.
Gwajin shi.
Wannan gwajin da ake yi, yawanci manyan asibitocin koyarwa ko manyan asibitoci na ƙasa ana yawan zargin su da yawan gwaji. Har za ka ga mutum yana so ya zo asibiti Amma yana tsoro, sai ce maka ai ba zuwa asibitin ba, gwaji.
amma yana tsoro.
Kafin a zo gun mai magani a ce maka sha magani ma, mai yiwa aljihun kan ya kaɗe a wurin gwaje-gwaje. Wani lokacin za ka ga takardu an tara mutum masu yawa, wani brown, wani yellow, wani rawaya, wani shuɗi, wani waye, duk sai a ce maka tafi wurare ka. Wani kuma gwajin ma in kai sai a ce maka sakamakonsa sai bayan wata ɗaya zai fito. Me kuke yi don ku sauwaƙe wa marasa lafiya irin waɗannan yawan gwaje-gwaje da kuma tsawon lokacin da ake ɗauka da kuɗi ma?
Haka. To wannan gwaje-gwaje dai ba da ce a daina gwaje-gwajen gaba ɗaya, sai dai a ɗan rage su. Ya danganci ga ƙarfin mutum. Akwai misali gwajin guda ɗaya wanda a ce maka ai kamar yanzu a ce maka CT scan. Ko ba gane ba, a ce maka
Amfani da kwamfuta don a gano ciwo.
35, 40,000.
Gwaji ɗaya.
Ko MRI gwaji ɗaya, ƙwarai ko. Ko kuma a ce maka viral load, sai a ce maka sai ka biya 15,000, 20,000. Ko ba gane ba? To in mutum baya da wannan kuɗi aka yi?
Eh, akwai matsala.
To akwai matsala. To sai a yi wani ɗan gwajin wanda bai kai wancan ba dai, amma dai to Yawa, zai ɗan ba da haske a san cewa eh, to ana tsammanin dai wannan shi ɗin ne.
Eh, zai ɗan ba da haske. Na'am, to alhamdulillah.
Tunda ba za ka iya wancan ba, to ai ba lallai sai ka yi shi ba.
To likita, gashi mun koro bayani akan gwaji a cikin asibiti da amfaninsa, kuma lokacin mu ya ja. Za mu takaita a nan insha Allahu. A shiri na gaba in Allah ya sa mun samu profesa, za mu ɗora akan wannan bayani da ya ɗauko dalla-dalla. A madadin hukumar gudanarwa ta Sunna TV, muna godiya da profesa da ya samu amsa gayyata zuwa ga wannan shiri namu. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbal
Masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri, da fata an amfana da abin da aka ji daga bakin profesa, kuma insha Allah wata ran za a ji daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.